Barkanmu da wannan lokaci kuma barka da kasancewa da mu a cikin wannan gida. Wannan shine bidiyo na biyu a cikin jerin bidiyoyi da za mu yi bayani akan abin da ya shafi haɗa website. So kamar yadda kuka sani ko kamar yadda na ce, idan ka san bana ko wannan karon ne ka fara cin karo da bidiyoyinmu, to yana da kyau ka taimake mu ka yi subscribing ka kuma ringa sharing bidiyon saboda wasu su ma su amfana da abin da ka gani ka amfana. So a bidiyo na baya mun tsaya ne a daidai yanda za su turo mana da logins, wanda yanzu kun ga ga abubuwa da suka turo mana kamar haka. Wannan billing, domain confirmation da kuma wannan. So bari in taɓa shi mu gani. So ga shi an ce "Read this carefully" waye in na je ƙasa. So gashin nan sun riga sun turo mun login to cPanel directly, gashin nan. So ga username ɗina Rahmadat. So ga kuma password ɗina. Sannan ga login link inda zan bi, zan iya amfani da wannan, zan kuma iya amfani da wannan, duka abu ɗaya ne. So da farko bari in fara copying username ɗina. Zan je kan nan zan yi pasting, zan dawo na yi copying password ɗina kamar haka. Gashi shi ma zan zo na yi saving ɗinsu duka a yes. So zan dawo zan taɓa wannan link. So kamar yadda kuke gani, gashin nan na taɓa link ɗina. So a nan wajen abin da za ku fara lura shine ta cikin Gmail na hauro. So abin da zan yi shine zan taɓa wannan three dot ɗin. After na taɓa wannan three dot ɗin, ga wuri da aka ce ka buɗe shi, open in Chrome browser. So gashin nan na maida shi browser na. So kar ku manta ga password ɗina na riga na sa, amma bari in dawo, ga kuma username ɗina shi ma na yi copy. So zan zo ni na saka username ɗina kamar haka. So sai in danna login. So bari in jira. So bari in koma in kwafo password. Amma bari mu jira. Bari mu jira mu gani. So gashi yana authenticating. Za mu jira shi mu gani. To yes, login successfully. Network ne saboda na je yadda ba wannan ɗinmu ba. So farko da ka zo ka taɓa nan wurin. Gashi ya buɗo mana cPanel, dan taɓa nan three dot ɗin. Ka tabbatar da cewa ka maida shi kan me? Ka maida shi kan desktop mode. Wato abin da ya sa zan yi amfani da wannan, wannan bana wuce minti 10 na gama yin abin da zan yi. So amma saboda in na yi da system mutane za su yi tunanin sai da system ne zalla ake yi, kuma ba haka ba ne. So in ka taɓa wannan desktop site ɗin ka ticking ɗinsa, tamkar da kana amfani da kwamfuta ne. Kun fahimta? So yanzu kun ga yadda interface ɗin gashi ya buɗe.
So gashi yanzu ya saka mana, muna amfani da mene? Gashi muna amfani da desktop mode, ga kuma yanayin yanda interface ɗin ya koma. So zan ɗan yi zooming ɗinsa kaɗan. Kun gani? So yanzu a nan abin da za ka fara yi in ka zo, ku yi haƙuri za ku ji ina yi a hankali ba don wani abu bane sai don kowa ya fahimta kuma kowa ya ƙaru ya kuma fahimci me muke nufi. So a nan za ka yi ƙasa, in ka yi ƙasa za ka duba abin da aka ce wa file manager. Gashin nan file manager. Kun gansa? File manager. So gashin nan zan taɓa file manager na. So da Allah ku lura da kyau, nan gurin yana da muhimmanci mai tarin yawa. Yana da muhimmanci mai tarin yawa. So wannan shine mene? Shine file manager. So kun ga gashi tunda ya nuno mana nan. So akwai abun da za ka gani wanda bari in ɗan sake zooming. Wayannan files ne wanda ya turo mana. So wayannan file ɗin da ya turo za ka ɗan yi gefe, gashin nan ga wani folders nan, ga folder na farko wannan wanda aka ce public/HTML. Kun gansa? So idan ka danna shi gashi abin da ya nuno mana kamar yadda kuke gani, kun gani? To wayannan files ɗin da suka nuno mana gashin nan wani zai nuno masa da yawa, wani zai nuno masa kuma kaɗan. So abin da za ka yi yanzu in ka zo nan gefe gashi an ce select all, kun gani? So tunda na taɓa shi, so ga sama kuma can yanda aka saka delete gashin nan. So gashin nan wannan sai ka yi confirming. So kun ga gashi na goge komai da komai na wannan public HTML ɗin. So tunda har na saka, kai akwai file ɗin da ya kamata ka saka wa kanka na script na website wanda wannan wani abu ne. So yana da kyau kai ka saka naka ne wanda kake buƙata da yanayin yanda kake so script ɗin ya kasance. So na san da yawa za su tambayi menene script kuma ya ake samun script. Script dai siyarwa ake yi. So duk wanda yake buƙatan script zai iya mana magana. In ya mana magana in sha Allahu za mu guiding ɗinsa through mu kuma ba shi wannan script ɗin. So sannan kuma shi script abin da ake nufi shine ya ƙunshi dukkanin wasu abubuwa da ya shafi data. Shine ya ƙunshi dukkanin abubuwa da ya shafi shi website ɗin da kake son creating. So wannan ke nan. So yanzu bari in je na yi uploading. Ni ina da script. So ga guri da aka ce upload. Gashin nan na taɓa upload. So da na taɓa upload, in kun lura gashi ya nuno mun wani wuri, bari na yin zooming saboda ku gansa. Kun ga an ce select the file, select the file you want to upload to home Rahamat dat ko Rahama data kenan. So yanzu a nan wurin abin da za ka yi, za ka taɓa wannan select file ɗin. So in ka taɓa za ka je photos and videos. Bayan ka je photos and videos za ka duba yanayin yanda idan misali kai a WhatsApp ka siya wannan, ka sayi wannan, so za ka yi da shi. Idan kuwa ba da shi kake yi ba, ko a ina ne ka nemo yanda file ɗin yake. Kun ga ni yanzu a wannan wayar, yana cikin, bari in duba shi. Bari in duba shi. So gashi website script. So website script, bari in ɗauki wanne ne daga ciki.
A ciki file ɗin guda biyu za a baka, ko in ce script ɗin za a baka guda biyu ne. So kowanne kuma za ka yi amfani da shi, kuma kowanne akwai wurin da za ka yi amfani da shi. Yanzu wannan shine website script na musu file wanda already ni ina da su guda biyu. So a nan wurin akwai abin da nake so ku fahimta. Akwai zip file, akwai kuma file ɗin da shi kuma sai a gaba ne za mu saka shi wannan script ɗin. So yanzu a wannan matakin wanne ne za ka fara ɗauka kuma wanne ne wanda ya kamata a ce kai? Idan ba ku manta ba, a baya mun goge HTML ko HTML, in ba ku manta ba muka goge na wannan script ɗin. So yanzu kuma muna so mu ɗaura namu ne. So daga ciki tun da namu za mu ɗaura, yanzu gashi ya kawo mana guda biyu. So abu na farko, dole za ka fara saka shi kansa file na wannan data ɗin. Shine abin da za ka fara amfani da shi. So yanzu a nan wannan mai nauyin shine wanda za ka taɓa, wannan mai zip file. So bayan ka taɓa za ka jira shi, gashin nan. Gashin nan kun ga yanzu yana 1%. So za ka jira shi sai ya kai 100%. So yana 100% da ka jira, don haka ba ma so bidiyon ya tsayi, yanzu zan ɗan saka pause saboda ya ƙarasa. Kun ga yanzu ya je 4%. Yanzu gashi yana 4%, da mu ɗan jira shi saboda in muka jira shi ya ƙarasa sai mu dawo mu ci gaba in sha Allahu ta'ala. So kamar yadda kuke gani, yanzu gashi ya cika 100% kuma gashi ya yi green, tabbacin ya sauka. So yanzu gashi ka danna go back to home. To gashi yanzu da na koma go back ɗin nan, so ga file ɗin nan. Gashin nan. Kun ga? So yanzu a nan gurin abin da za ka yi, za ka matse kansa. Kun ga da na matse, za ka zo ka taɓa wannan wurin da aka ce mene? Da aka ce extract. So zan yi extracting ɗinsa ne. So gashi yanzu na yi extracting, sai ka danna extract file. So za ka ɗan jira shi, za ka ɗan jira shi yana wani extracting. So za mu jira ya gama extracting ɗinsa. Da zarar ya gama extracting, za mu yi amfani da abin da ya dace in sha Allahu. Gashin nan yana kai. So za mu jira. So gashin nan ya gama extracting. So yanzu a nan abin da za ka zo ka yi, gashin na wannan na biyun za ka zo ka goge shi. So bayan yanzu mun gama wannan script ɗin, za ka ga akwai wannan mai MB da yawa ɗin, za ka matse shi haka, wannan ɗan ciro ma zip ɗin. So zan yi deleting ɗinsa. Yes, ba na son shi, ka yi ticking nan sai ka yi confirming. Kun gani? So yanzu na riga na goge shi, ba ma buƙata tunda na riga na yi extracting ɗinsa a cikin wannan ɗin. So sai ka zo nan guri da aka saka wannan cPanel file manager ɗin, sai ka taɓa shi saboda ka koma cikin cPanel login ɗinka. So gashi yanzu mun dawo cikin nan. So abin da yanzu za mu fara yi a nan gurin shine abu biyu. Na farko za mu creating email. Email wanda idan za ka ringa tura wa mutane abubuwa, so za ka creating wannan, sannan kuma za ka creating database. To abu na farko yanzu za mu fara creating email. So kamar yadda kuke gani yanzu nan shine email address, gashi nan email account. So gashi in ka taɓa shi haka zai buɗo maka waje kamar haka. So in ya buɗo maka waje kamar haka, bari in yi zooming. So zai nuno maka a sama nan ga waje da aka ce mene? Aka ce create, gashin nan. So gashi na danna create. So a nan wurin username za ka iya saka dukkanin abin da kake so. Kar ku manta ga sunan database ɗinmu nan, ko in ce ga sunan domain ɗinmu nan, onerahamadata.com.ng. So me nake so ta zama? Sai ya zama na ka saka support, Ko ni yanzu baran saka misali info. Kun gane? Gashin nan na saka mene? Info. Dukkanin abin da kake so, in sunanka kake so ka sa, in mene ne, to a nan wurin da ka sa. Amma ka ga mu yanzu mun saka me? info@onerahmadata.com.ng. Sai kuma nan za ka zo ka generating password a nan wurin. Za ka iya saka naka, amma kuma me? Kun gani? So yanzu bari in danna generate. Kun ga yanzu ya generating mun password. So wannan password ɗin gashin nan, wannan shine password ɗin wannan. So wannan yana da matuƙar amfani, dole ka riƙe shi a wuri mai kyau ka ɓoye shi saboda akwai gurin da za ku zo ku gaya mana amfani. So yanzu bari in je ko da note ina haka ko, yes, bari in dawo shi ma kan note ina. So gashi na saka password ina. So baran kuma dawo nan. So gashin nan na dawo tunda na gama. So zan danna, kuma zan yi screenshot in case. Yana da kyau saboda tsaro, sai ka danna create. So gashin nan na danna create, gashi nan a sama ya saka success, you entered waye waye insa info@rahma, kun gani? So gashin nan. So yanzu shi ina email ɗin namu? Yes, gashin nan yanzu email ɗinmu shi ma zan yi copy sa. Zan je sai muyi pasting ɗinsa. Gashin nan shi ma sai ka yi pasting ɗinsa saboda zai maka aiki shi ma nan gaba. Gashin nan info@onerahmadata.com.ng da shi za a ringa amfani. So yanzu a nan za ka koma gefe ka taɓa wannan wuri da aka ce tools. So yanzu abin da za ka yi shine za mu buɗe mene? Za mu buɗe database. So yadda ake buɗewa shi kuma gurin da za ka buɗe database shine za ka yi ƙasa, za ka yi ƙasa, za ka ga gashin na wannan database user wizard, gashin nan database wizard. So wani kuma za ka ga ya saka maka MySQL database wizard, wani kuma haka kawai zai saka maka. Duka abu ne guda ɗaya. So yanzu a nan wurin gashin nan na taɓa database wizard. So da zaran ka shiga zai buɗe maka wuri kamar haka. Gashin nan. Kun gani, create a database, nan da ka iya saka ko admin ko wani abu. So amma ni bari mu saka data, sai ka danna next step. So gashin nan ya creating, kun gani, you have created a database name Rahama data, Rahama data ko. So yanzu username a nan na database ɗin da ka iya sa maybe ko ka ce admin, sai kuma password nan za ka zo ka generating password. Ko gashin nan yanzu ga password ɗin nan na generating, gashin nan. Kun gansa? So duka wayannan abubuwan za ku ga yadda za ka zo ka yi amfani. So na ka zo ka danna nan ka yi ticking, sai ka ce use password. Yes, gashi very strong 100%. Kun gani, sai ka danna create user. So yanzu kun kalli nan gurin, tun da gashi yanzu a nan gurin mun saka mene? Ga username. Ko na yi copying Rahmat admin na user kenan. Bari in saka user. So sai me? Sai kuma shi ma in zo in saka me? Database ko? Yawwa. To ga na database namu nan shi ma gashin nan. So na fata kuna fahimta. So yanzu sai ka komo nan Sai ka saka wannan all privilege ɗin gashin nan. Wannan all privilege ɗin yanzu za mu taɓa wannan wajen gashin nan. Gashi na taɓa shi, kun ga da na kama yayi mene, sai ka taɓa make changes. So masha Allah, gashi yanzu mun creating mene Gmail, mun kuma creating database. Sai mu koma mene tools ɗinka. So wayannan tun da ka riga ka kai su ka ajiye kuma mun gama dukkanin abin da ya dace, shine yanzu za ka zo ka zaɓi a PHP My Admin. Kun gani a under database kenan. Da ka je ka under database, za ka nemo database. Yes, gashin nan. Wannan database sai ka zaɓi wannan na farkon PHP My Admin. So sai ka taɓa PHP My Admin kamar haka. So gashin nan zai kawo mu wuri kamar haka. So wannan yadda kuke gani haka shine wuri da zai kawo ka. Kun gani? So yanzu a nan wurin abin da za ka yi shine mene? Information schema. So a nan wurin za ka duba database ɗinka. So da ka zo za ka taɓa wannan information scheme ɗin. So in ya nuna maka haka, za ka ga duk plugins ɗinka, sai ka zo ƙasa za ka ga sunan website ɗinka a nan. In ka yi ƙasa za ka ga sunan website ɗinka, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi zai nuno maka waje kamar haka. Gashin nan create new template. Gashin nan. So yanzu a nan abin da za mu yi shine za ka taɓa wannan three dot ɗin. Wannan three dot ɗin za ka taɓa gashin nan. So gashi na taɓa wannan three dot ɗin. Me za mu taɓa a nan wurin? Za mu yi importing na SQL ne. SQL wanda duk wanda ya sai script ɗin guda biyu za a baka. Za a baka da zip, za a baka da kuma shi SQL ɗin. So gashi na taɓa import. So in ka taɓa import zai buɗo maka waje kamar haka. Gashin nan. Shi kun ga .zip already ai kun ga yanda muka importing ɗinsa shine har muka zo daga farko. Yanzu kuma na SQL ɗin shine shi ma yanzu za mu yi amfani da shi in sha Allahu ta'ala. So yanzu a nan gurin ga guri da aka ce choose file. Gashi choose file. So gashin nan shi ma za ka taɓa shi sai ka je ka yanda gurin yake. To shi ma gashin nan yanda file ɗin dama na ce muku guda biyu. So mun ɗauki na farko, yanzu sai ka ɗauki na biyu. So gashin nan yanzu gashi na taɓa, sai ka ga wani wuri a sama nan file import. Gashin nan file import, sai ka taɓa shi. Kun gane? Za ka taɓa wa mene? Za ka taɓa. Kun ga yanzu ai gashi a nan. Kun ga yanzu ya bamu gashi ɗan Ciroma portal SQL. So haka za ka ga abun gashi ɗan Ciroma portal SQL, sai ka yi ƙasa. In ka yi ƙasa ga wuri da aka ce mene? Aka ce import gashin nan. So sai ka taɓa shi zai yi importing maka. So bari mu jira shi ya import. Yes, to gashin nan ya importing. Kun gani import has been successfully gashin nan a sama. Kun gani gashin nan. So da ya importing ga duka waɗannan abubuwan kun kalle su. Duka waɗannan su ne files ɗin da abin activities ɗin zai. In kun lura ga new airtime, ga airtime da sauransu. So yanzu a nan abin da za ka zo ka a nan ƙasa wayannan abubuwan akwai abin da za ka zaɓo. Bari in bi su one after the other. Za ka ga system users. Yes, gashin nan system users. Gashin nan. Wannan na kusa da ƙarshe ɗin wannan system users wato SYS users. So sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi.
So gashin nan da na taɓa shi, kun ga me ya nuno min? So ga waje da aka ce edit. A system da aka duba waje da aka ce mene? Waje da aka ce edit. Da Allah ku lura nan wurin da ku ga ina slow, ina abun nan. So abu ne da nake so ku fahimta. So da kana samun matsala a nan wurin shine za ka ga ka je ka samu abun da za ka yi duka, sai ka ga ka zo abu bai yi maka ba. Saboda za ka ga sai ka gama sai ka zo ka ga abun bai maka daidai ba. So da Allah a lura. Gashi yanzu a nan gefe za ka ga an saka maka edit. Gashin nan sai mu taɓa shi. So in ka taɓa edit za ka ga ya nuno maka waje kamar haka. So za ka zo ka yi editing system name, system user. Wannan za ka yi bayani ne akan abubuwa da ya shafi abin da ya shafi admin ɗinka. So kamar yadda kuke gani yanzu wannan waje na admin, so za ka iya saka ko sunan website ko kuma wani abunka a wurin. So da haka yanzu bari in goge wannan admin ɗin. Me sunan website ɗin ne? Me sunan website ɗin ne? Okay, one Rahma Data ko? So shi tun da shi ma yanzu wannan admin, shi ma wannan za mu bar shi admin. So wannan kenan. So yanzu a nan za ka zo ka duba ka tabbatar da cewa komanka da kake sakawa ka tabbatar yana kan daidai. Kuma sannan baya ga yana kan daidai, yana da matuƙar fa'ida ka ringa mene? Ka ringa yin screenshot saboda gujewa mantuwa. Ko ka ringa yin screenshot most especially in za ka yi wa mutane aiki. Da wani lokaci in dai ba ka goge ba sai ka zo ka yi wani abu, ka zo ka mance shi, sai ka ga abun kuma ya zo yana baka mamaki. Yanzu gashi system name mun canza shi, mun canza system username, shi ma admin mun saka system token, shi ma mun saka shi duka dukansa in sha Allah. Kun fahimta? So tun da ka riga ka gama, to za ka zo ka nan wuri da aka ce go, gashin nan sai ka taɓa shi. Za ka taɓa wannan wuri da aka ce go. So gashin nan kun ga ya saka mene? One row affected, kuma gashi an ce showing waye wayensa. Wannan ka canza username ɗinka da password ɗinka in sha Allah. Abu na gaba, za ka zo a subscribers da ka nemo wanda gashin nan subscribers. So wurin subscribers ɗin nan, jikin plus ɗin nan za ka taɓa shi. Gashin nan na taɓa, gashi ya buɗe, ga wasu option biyu, ga columns ga kuma index. So abin da za ka yi shi ma wannan plus na column ɗin shi ma za ka taɓa shi. So gashi in ka taɓa shi za ka ga ya nuno maka wasu wurare kamar haka. So ga wuri da aka ce new, new, gashin na wannan. So gashi na danna new. So in ka danna new zai nuno maka gashi. Gashin nan name sai ka saka small letter S sai KYC ko. So haka ku kalla da kyau, a haka da aka saka shi. A haka. A haka da aka saka shi. Sannan sai gefe wannan wurin length value ɗin za ka rubuta 11, sai kuma online transaction, online transaction gashin nan, gashin nan ka yi ticking. So kun lura gashi wannan an saka mene SKYC 11, sai kuma ka zo ka danna save. So gashi Mun yi creating column na farko. So saura me? Kun gane? So mun taɓa column na farko, mun buɗe shi. So za ka sake dawowa ka sake taɓa mene? Ka sake taɓa new. Kun gane? Shi ma sai ka zo nan ka saka SKYC. Date ko? Kun gani? Sai ka zo gefe, sai nan za ka zo ka zaɓi varchar, sai len shi kuma wannan za ka zaɓi 50. Sai collation, ka zo collation, za ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, za ka zaɓi Latin Swedish. Latin Swedish yana can ƙasa ne yawanci, za ka dai bi shi a hankali. Ehen, na ga kamar Latin, yes, gashin nan Latin Swedish gashin nan. Kun gani? Gashin nan wannan za ka ɗauka. So sai ka zo shi ma ka taɓa wannan, sai ka yi saving. So mun yi guda nawa? Mun yi guda biyu. Za ka koma ka sake taɓo new kamar haka. So ka zo ka shi kuma nan za ka rubuta small letter s, sai v haka, sai virtual kamar haka. Nan gurin ka lura, duk inda ka ga na saka small letter ka saka shi, duk inda ka ga na saka account ref, don ko mu ma rubuta shi muke mu ajiye, saboda mistake kaɗan in kai sai ya zo ya baka mamaki. Kun fahimta? So sai nan shi ma za ka zaɓi me varchar, sai length ɗin nan za ka saka 200. Sai kuma me? Sai kuma collation, za ka zo shi ma ka zaɓi Latin 1 Swedish. Bari mu je mu gani shi ma. Latin 1 Swedish. Yes, gashin nan. So shi ma ka zo ka taɓa online transaction, sai ka danna save. So da zarar mun yi wannan, mun riga mun gama da wannan column ɗin. So abin da yanzu za ka yi shine me? Za mu koma cikin cPanel. Gashin nan in ka dawo home page ɗinka na cPanel, ka koma wannan gashin nan file manager. So ka koma cikin file manager, zai dawo da kai wuri kamar haka. So
ka taɓa file manager, za ka sake taɓa wannan public HTML ɗin gashin nan. Sorry. Gashin nan. So kun ga yadda na yi? So sorry, bari in ɗan yi back a nan. Zan koma file manager. Public HTML zan taɓa. So gashi na taɓa shi, zan zo in taɓa wannan abin da ake ce wannan core. Gashin nan core na saman nan. So gashi na taɓa shi, zan taɓa helpers. So sai in taɓa vendor. Kun gani?
Da na taɓa vendor, gashi nan yana buɗewa. Shine last step ɗin da zan yi a wannan ɓarayin. Bari in jira. So network ɗin yana mana abun nan. Ke gashi ya buɗo mana, sai gashi wannan na ƙasan site HTTP, zan taɓa shi sai in taɓa edit. So gashi na taɓa edit. So in ka zo nan, a nan wurin za ka ga, za ka zo ka canza sunanka. Kun gane? Za ka canza suna. Kun ga wannan nawa na riga na saka wa Rahama Data. So sai ka duba shi da kyau, sai ka zo ka taɓa save changes. So gashi nan na taɓa save changes. So in ka taɓa save changes, sai ka taɓa close. After that sai muyi haka. So yanzu in nayi ƙasa, nayi ƙasa, nayi ƙasa. In nayi ƙasa a cPanel ɗina, ga website ɗin nan na riga primary domain. So bari in taɓa shi mu ga shin abin da muka yi yayi ko bai yi ba. So bari in mai da shi, cire shi a desktop site. Alright, gashi nan kun gani. Yanzu abin da ya rage mun dan zo in saka logo, saboda ban ma designing logon ba ne, amma shi ma zan zo in sa. In na saka logo, maybe a bidiyo na gaba zan haɗa da yadda ake logo da yadda ake saita admin da sauransu. So kun ga yanayin da interface ɗin yake kasancewa. So gashin nan ga abubuwan da zan ringa siyarwa. Wannan script ɗin, in dai ka mallaki wannan script ɗin guda biyu, so ga su nan, kana da airtime da ka ringa siyarwa, ka sayar da data, da ka sayar da cable TV subscription, electricity na NEPA kenan, exam pin, za ka sayar da recharge card, ga su nan data card, Smile Top Up, Alpha, airtime swap, referral system, NIN, aka ringa generating NIN, za ka ringa generating BVN, fingerprint login, wannan duka kun ga wannan script ɗin mai kyau ne. So wannan kenan. Duk wayannan abubuwan za ka same su a cikin wannan script in sha Allahu in dai ka siya duk a sauƙi. So ga sunan nan. So yanzu bari mu gwada yin register. Yanzu kamar yadda kuka ga, ga wurin login, ga wurin register. So bari za ka iya kuma taɓa wancan three dot ɗin, gashi shi ma a nan. So tunda an yi haka, bari in taɓa register. Gashi na taɓa register, maybe bari in cika mu gani. Okay. Okay. Gashi yanda na continue. State zan taɓa, duk inda na taɓa, maybe password zan sa 1234567 8. Zan confirming 1234567 8. So PIN na transaction bari in saka shi ma guda huɗu kamar haka. Kun gani? Please set a more secured password. Okay, password ɗin yayi local. Password ɗin yayi local. Password ɗin ne maybe bari in sa so gashi na cika, za mu gani. Phone number already exist. Okay, to bari in canza, maybe in saka 9.
Danna yes, kun ga successfully. Kun ga registration successfully. Gashi da kansa zai wuce nan. In ka ga dama za ka yi saving. In ka ga dama za ka yi saving password ɗinka. Sannan kuma gashi kun ga hello gashi. So wannan kenan, kun ga yanayin yadda cikin yake. So wannan shine yadda tsarin abin yake in sha Allahu. So kun gani muna da profile nan, gashi muna da gurin sai da airtime, electricity, data, TV, electricity, education, referral, agent, vendors. Duka gasu su ne a wurin. Nan wurin contact us wuri ne da za ka contacting customer support. So kun gani yanzu gashi nan ga gurin adding kuɗi. A nan mutum zai adding kuɗi. A nan kuma in mutum yana so ya contacting ɗinka da a saka dukkanin abin da ya dace. So kamar support, bari in zo kan support. Ga wasu icon a ƙasa nan, bari in taɓa muku su duka ku ringa ganin yadda suke. Ga icons na waƴannan icons ga su nan a ƙasa. So ga support, ga abubuwan da za ka saka a support ɗinka. Na farko ga su nan. So Twitter, Telegram da sauransu. So su WhatsApp, so duk gashin nan. So pricing, vendor da sauransu duk gashin nan. Electricity, message duk ga wannan. Wannan user ne, user ne. Za mu zo muyi na admin in sha Allahu shi ma za ku gani kuma za mu yi connecting yanzu kamar nan gashi icon ɗin kun gani. Wannan icon ɗin nan ne in ka taɓa za ka ga balance ɗinka ya buɗu. In ka yi haka ka kula balance ɗinka. A sama mutum zai ga sunansa da sauransu. To kun ga yanzu mun riga mun haɗa wannan data application ɗin gashin nan mun riga mun yi. Sannan ga referral, ga wurin referral bari in taɓa shi mu gani. So ga referral kun gani. Ga referral nan, commission list nan in mutum ya yi gashi ka taɓa ka yi copy referral ɗinka. To duk za mu zo waƴannan abubuwan za mu zo mu seta su. Za mu seta kuɗin da za mu ba wa mutum a referral da commission da mutum zai samu saboda marketing ko. So duk wannan za mu gani in sha Allahu ta'ala. So wannan kenan. Yanzu bari in koma cikin cPanel. Bari in dawo cikin cPanel. Maybe zan koma file manager gashin nan. So kun gane? Nan duk a nan ne za ka samu dukkanin abin da kake buƙata. Amma ka mai da shi desktop site in dai kana son abinka ya tafi. So na so mu ɗan yi editing wasu abubuwa ne yanzu kaman public HTML. Public HTML gashin nan. So a nan gurin duk wani abu a nan gurin za ka gansa. Yanzu kamar nan in ka taɓa wannan public HTML gashin nan, so za mu taɓa wannan index. Ga wayan nan yanzu in ka lura akwai wasu wurare su mobile number su waye duka in kana so ka canza gashi wayannan duk za ka taɓa. So amma yanzu ba ta su nake ba, za mu fara editing ciki. So da duk wani wuri da aka rubuta yanzu kai in ka zo abin da za ka yi, za ka zo nan in ya buɗe maka, ya buɗe maka haka sai ka yi searching ga wani wuri nan na searching nan sai ka yi searching duk wani abun da ya nuna maka cewa wannan a misali ka yi searching one data, one Rahma.
Eh, kun gane? Zan muku misali ne, duk da ɗazu na yi wannan. Kun ga wa Rahama Data. So akwai gurare guda 16. Kun gani? Akwai wurare guda 16 da aka rubuta. Ga wani wuri da aka ce select all nan. Nan gurin sai ka yi selecting all. To duk wurin da aka rubuta, kai in ka tashi sai ka rubuta sunan naka. Kun gan shi yanzu a nan? To wannan guda ɗayan kawai za ka canza, duk inda aka rubuta wannan zai abun nan maka in sha Allahu. So wannan shine yadda ake yi. Bayan ka yi searching, za ka ga duk. Yauwa. To wannan kenan. In ka gama sai ka yi save changes, sai ka yi closing. To wannan shine kaɗan daga ciki yadda ake gyara abubuwa da za ka yi su in sha Allahu ta'ala. Ko ina a irin wannan wajen, ko ina idan ka zo kawai searching, in ka zo search bar, saboda ba kome zan tsaya na yi a ciki ba. Yanzu kamar nan maybe dukkanin abun da ka san an yi, ka yi searching, za ka je ka saka sai ya zama na ya koma sunanka. Ina fata kun fahimta. Ko mene ne. So kun ga yanzu nan bai nuno mana ba. Ok, ga wani guri nan kaman guda, yes, kamar nan Gmail ɗin. So bari in canza shi. Zan canza shi haka. Duk wani wuri in ka je ka kalla, so za ka zo ka yi searching ka ga wannan wurin yana ina ne. Bari in je in kwafo nawa email ɗin. In ba ku manta ba, ai za ku tuno duka lokacin da muka ɗauko waƴannan su abubuwan. So zan koma je ni na yi mene, na je ni na yi pasting na wannan email ɗin. So kun gani yanzu wannan na canza wannan email ɗin. Sai ina, sai in koma sai na yi saving, save changes. So gashi yana saving. So duk irin wannan wuraren in ka je ka kalli wani wuri, yanzu kun ga wannan yana contact HTML. So zan koma, akwai gurin da a ciki ya kamata ka ƙwaƙulo number waya. So su number waya su wannan saboda contact information ne. Za ka zo ka bi a nitse. Za ka je ka bi a nitse. Yanzu kaman bari in gwada tafiya can ƙasa na gani. Kun ga yanzu kaman nan dan kwafo wa.link na shi wannan, zan yi wa.link number wayansa, zan zo in sa a nan gurin. So kun ga duk irin waƴannan abubuwan mutum dai ya nutsu ya duba, saboda bidiyon nan ya yi tsayi sosai. Ban ma so ya kai haka ba, to amma tun da dai a burin mu a fahimta, in sha Allahu ba matsala ba ne. So waƴannan duk zan zo, zan canza su behind the scene. So ko abin da nake buƙata da ku shine kowa ya fahimci yanayin da za ka bi ko'ina, ka tabbatar da cewa wannan wurare ka bi ka caccanza su, kuma ka tabbatar da cewa wannan wurare ka yi abun da ya kamata. So wannan kenan. Sai ka koma idan index, duka waɗannan dai ga su. So duka canje-canje a nan wurin za ka gani. Duka a nan za ka gani. So yanzu ina tunanin in sha Allahu a bidiyo na gaba za mu yi bayani ta yadda za a connecting, yadda za ka ke siya saran data, kai kuma kake siyarwa mutane ka ci riba, da yadda za ka na ganin users, wato admin login kenan. Za mu gyara shi kowa ya gani yadda yake. So in sha Allahu ta'ala wannan bidiyon namu na biyu a nan ya zo ƙarshe. A bidiyo na gaba in sha Allahu za mu concluding. So ina fatar kowa zai fahimci wannan session ɗin, kuma session ne da muka yi shi in sha Allahu nake ga kamar kowa da kowa zai iya fahimta. Sannan mai buƙatar shi wannan script ɗin, so za ka iya ɗaukan number mu a description in kana son siyan duk wani abun da kake son siya kamar domain. Za ka ga akwai link ɗin a description na wannan bidiyo. Za ka iya bibiya in sha Allahu domin ka clicking don gujewa Ganin yadda muka yi ya zama na kai ma ka yi shi daidai da daidai. To muna fatan kowa Allah ya ba shi iko da basira na kwaikwaya da kuma iya wannan abu, ya kuma zame masa kasuwanci in sha Allahu.